بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga babban ɗakin taro na makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar rana Asabar ce da ta daidai da 1 ga watan Rabi'in Sani, hijira na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014. Wannan shine kased na ɗaya daga cikin ainihin wato karatuttuka na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wahid Abdulsalam Bali ba bako ba ne ga kunnuwan mu, musamman mu ɗaliban makarantar Darul Hadisi Salafiya, musamman yanzu kusan shekaru 10 da suka wuce mun karanta littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatul Ashrar a wannan makaranta, kuma muka ce insha Allah ta'ala za mu zo mu sake karanta littafin domin mu ƙara mishi sharhi fiye da nada insha Allah. Wahidi Abdulsalam Bali yana nan da ran shi, malami ne, ahlus sunna ne, salafi ne, kamar yadda za ka zo ka ji ya rubuta da hannun shi. A yanzu haka yana nan ya koma garinsu da zama, Kafr Sheikh da ke cikin ainihin Sa'id Misra. In aka ce Sa'id Misra, kamar kawai ka ce arewa a Najeriya, kaga arewa wuri ne mai faɗi. To in aka ce Jigawa a arewa, kaga za ka iya fahimta. To Sa'id Misra yanki ne mai faɗi. Za ka ji su Tahawi sai ka ji an ce yana zaune a Sa'id Misra, amma sai ka ji an ce yana kaza, yana Samhud, yana Mina, yana duka. To Wahid Abdulsalam Bali sunan garinsu kenan Kafr Sheikh. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. In Allah maɗaukakin sarki ya so, za mu gabatar da wasu bayanai, amma duk a taƙaice ƙwarai da gaske. Sai dai ina so a tafi zuwa ga menene wannan littafin yake ɗauke da shi. Wannan littafin littafi ne na tarbiyya da gyaran halaye da gyaran ɗabi'u a bisa tafarkin ahlus sunna salafiyun. Gyaran halaye, mutane su yi ƙoƙari su zama mutanen kirki ta hanyar riƙe gaskiya da amana da kula da nafilfili da kula da ibadoji da kuma sanin ƙarin falaloli na ibadoji waɗanda ake aikatawa, domin a ƙara wa mutane karsashi da ƙwazo wajen aikatar da waɗannan abubuwa. Wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci a babin tarbiyya da kuma babin gina al'umma da kuma samar da zamani na rayuwa wanda yake ingantacce, domin babu abin da zai gyara halin mutane fiye da Allah maɗaukakin sarki da ya saukar da su, ya saukar da maganin gyaransu. Don haka duk abin da za a gyara mutane da shi, saɓanin abin da Allah ya nufi ya gyara mutane da shi ne, shine Alƙur'ani da Sunna. To sai dai wannan babin ya cika da hayaniya ƙwarai da gaske, saboda babi ne wanda yake sufaye da yawa sun yi rubuce-rubuce a kai, wanda har Imamu Suyuti, duk da yana dangantuwa zuwa ga sufaye ko ana danganta shi zuwa ga mutasawwifa wani lokaci.
Ya rubuta a cikin alfiya shi da inda yake ainihin nuna haɗarin da sufaye suka samar a cikin wannan fage, da yake cewa: "Sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u." Mafi sharrin waɗanda suka yi ƙarerai a cikin hadisai su ne waɗanda suke bin manhaji na sufaye, waɗanda suka yi ta ƙirƙiro hadisan ƙarya suna fatan wai a ba su lada ma game da wannan, domin suna cewa: "Inna la nakdhibu ala rasuli walakin nakdhibu lahu." Wai mu ba mu ne wa annabi ƙarya ba ne don mu cutar da shi, amma muna yin ƙarya ne don mu zaburar da mutane su yi bauta a cikin addinin shi. Don haka za ka ga hadisan falaloli, irin hadisan da ke bayyana cewa wanda duk ya karanta suratu kaza ba zai kaza ba, wanda ya karanta suratu Waƙi'a kowane dare ba zai talauci ba. Me yasa kuka kaga waɗannan hadisai? Sai su ce: "Ai mun kawo waɗannan hadisai ne saboda mun ga mutane sun ƙaurace wa karatun Alƙur'ani, sai fiƙihu kawai, sai hadisi. Shi yasa muka kawo musu muhimmancin waɗannan hadisai, waɗannan surori, amma duk da muhimmancin na ƙarya ne, amma mun yi haka ne don mu zaburar da mutane." To kun ga ai zaburar da mutane, ko da ike da ƙarya muka yi, amma mun zaburar da su ne zuwa ga aikin alheri. Mutumin da ya fi kowa ƙwarewa akan haka shine Nuh ibn Abi Maryam, wanda aka fi sani shi da Nuh al-Jami', Nuhu na masallacin Juma'a, saboda duk Juma'a yana riga kowa zuwa dan Juma'a ya je fara wa'azozi, yana kawo irin waɗannan hadisai. Ka karanta sharhi da ta'liqin Alfiya wanda Malam Ahmad Shakir yayi har wa yau, da kuma sharhi da ta'liqin da Malam Ahmad Shakir yayi akan littafin Ikhtisar Ulum al-Hadith mai suna Al-Ba'ith al-Hathith. Duk zaka ga waɗannan bayanai dangane da haɗurran ƙirƙiro hadisan ƙarya, musamman a babi na zuhudu ko kuma babi na at-targhib wa tarhib. Littafi mafi girma wanda aka rubuta a wannan babi, shahararre kuma, shine littafin At-Targhib wa Tarhib na Al-Hafizul Munziri. Kuma wannan littafin shine wanda ya fi kowanne samun matsala daga cikin littattafan, ba don kuma ba saboda Al-Imam Al-Munziri, Malam Abdul Qawi Abdul Azim, duk da ike malamin hadisi ne, amma shi da kanshi ya bayyana halin da ya rubuta littafin daga ƙarshen rubutun littafin nan. Bayan da ya gama rubuta littafin, kamar shi da kanshi ya ga littafin matsaloli sun yawa, sai ya ce mai karatu sai a yi haƙuri da yadda abin ya faru, saboda wannan littafi na rubuta shi ne nesa da gida kuma ina cikin damuwa. Ya yi tafiya ne zuwa wata ƙasa, sai larurar buƙata sai ta tare shi a can. Ya buƙatu ya dawo gida, ya makale. Halin kunci da buƙatuwar yana son ya sadu da iyali, ya ga iyali, sai kuma ya tasiri mummuna game da rubuta wannan littafi nashi a Targhib wa Tarhib. Na haka Al'allamatun Naji ya zauna ya rubuta littafi Ujala. Malamin su Ibn Hajar ne ya yi gyare-gyare masu ɗimbin yawa a cikin littafin at-Targhib wa Tarhib. Al'allamatun Naji malami ne ƙwararre, tsarki ya tabbata ga Allah, amma wani lokacin hafishi yakan yi, ya faɗi wasu maganganu, ya ce kai co da mutum ya tsaya yana wannan gyare-gyaren, ina ma da nashi ya rubuta. In yi fushi waɗannan maganganu duk a rubuce, sai kuma ya daure sai ya ci gaba. Me yasa? Saboda littafin ya riga ya yaɗu a cikin jama'a, ya karɓu, kuma mafi yawancin masu karatun littattafai irin wannan, ku kashe fankan nan, ba su ainihin san ilimin hadisi da za su iya tantancewa tsakanin ingantattu da waɗanda ba su inganta ba. Sakamakon wannan haƙiƙanin al'amari, sai ya zama Al'allamatun Naji ya ci gaba ya ƙarasa wannan littafi nashi. Wannan littafi malamai sun ta kwaɗaitarwa, sun ta ba da shawarwari, kamar Muhammad Nasiruddin Albani, akan Allah ya sa a samu a buga wannan littafi. Alhamdulillah, an buga wannan littafi, gashi na muna da shi a nan makarantar. Shi kanshi Albani ya tsaya ya ayyuka guda biyu akan littafin At-Targhib wa Tarhib. Aikin farko shine At-Ta'liqur Raghib, At-Ta'liqur Raghib ala At-Targhib wa Tarhib. Wannan ba a buga shi ba tukuna. Aiki na biyu shine Sahihu Targhib wa Dha'ifu Targhib. Wannan an riga an buga shi.
Har shine almajirin shi mashhur ya haɗa littattafan wuri guda da shi ainihin wato sahih da da'if ɗin, ya mai da su yadda asalin a targhib wa tarhib ɗin yake, sai ya ɗibo hukunce hukuncen sai ya zuba. Shine nan ka gani ma a hannuna. Don haka galibi yanzu an fi amfani da wannan targhib wa tarhib ɗin fiye da ainihin wancan da za a ce sahihu targhib da da'ifu targhib ɗin, ba don koyo ba saboda duk abin da ke ciki yana nan ciki, tare da kuma an bar littafin a targhib wa tarhib ɗin a yadda yake. Mujalladi 4 ne. Kamar yadda na faɗi, malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka. Tambihul Ghafilin, wanda muka sani a Najeriya, yana ɗaya daga cikin littafai waɗanda aka rubuta domin ire-iren waɗannan abubuwa, sai dai yana daga cikin littafai mafiya muni da tattaro hadisan ƙarya da ƙissoshi marasa inganci. Don haka shi wannan littafin ko ɗaya ba ma madogara ba ne a cikin wannan babi. Amma an samu al'imamu Ibn Nahas, wanda ya rasu hijira na da 814, wato farko-farkon ƙarni na tara, ya rubuta littafin Tambihul Ghafilin an a'malil jahilin wa tahdhiris salikina min a'malil halikin. Wannan littafi madogara ne ƙwarai da gaske a babin shi. Allah ya saka wa al'imamu Ibn Nahas da alheri. To nan sai kuma Alhafiz ad-Dimyati ya rubuta littafin Al-Matjar ar-Rabih fi Thawab al-Amal salih. Wannan littafin nashi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tattaro abubuwa, domin ƙwararren malami ne. To sai dai hadisan da ke ciki ba yakan bayyana matsayinsu ba su da dama. Sai dai kuma malamai sun yi aiki akan wannan ainihin taba'a da take a hannuna. An samu wani mai suna Aiman Ibn Arif ad-Dimashqi ya yi takhrijin ainihin hadisan da gwargwado, amma a tattakaice na bayyana matsayin ire-iren hadisan da ke ciki. Wannan littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Gashi nan, Al-Matjar ar-Rabih fi Thawab al-Amal salih, wato ɗan kasuwa mai riba game da samun falalolin ayyuka. Wato kowane aiki da ka saba kana yi, sai a faɗa maka ina falala alwala, ina falala aswaki, ina falala sallar Juma'a zuwanta da wuri. Gashi aka samu wani matashi shi ma, Ubaidin Sindi, ya yi ainihin Almuttajir Rabih Thawab al-Amal salih, ikhtiyar Ubaidin Sindi. Ina fata an gane. Gashi nan shi ya rubuta wannan littafi. Shi ma yana ƙoƙarin ɗibo hadisai cikin Bukhari da Muslim da waɗansu littafai. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Malamai, kamar yadda na ce, sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa a wannan babin. Takaitaccen littafi wanda ya fi shahara, ya fi inganci, ya fi yaɗuwa, kuma ya zama babbar madogara shine littafin Riyadus Salihin na al'imamun Nawawi. A ƙashin gaskiya ban san littafi kamar shi ba ma wanda ya karɓu kuma ya dace da ya karɓu. Wallahu ta'ala a'lam. Ingancin littafin da kuma nagartan mai littafin, Allah ya gafarta al'imamun Nawawi. Littafin Riyadus Salihin babban madogara ce ƙwarai da gaske. Kusan shekaru 20 da suka gabata da huɗu mun karanta littafin nan. Ikon Allah, na gano kasusuwan karatun kusan wajen guda 16 suna nan a cikaji lokacin muka yi karatun. Yanzu ya kai kusan shekaru 24 ko da bakwai, wajen 1986 ko 1984 there about lokacin aka yi karatuttukan. Kasusuwan suna nan da gwargwadon waɗanda Allah ya kiyaye mana su. Za mu sake karatun littafin Riyadus Salihin na insha Allahu ta'ala a cikin wannan silsila, domin wannan silsila ce. Wato wannan karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahid Abdulsalam Bali, to ya zama mabudi ne dangane da karantar da irin waɗannan littafai, wanda a haka za a ci gaba da tarbiyyar jama'a da yi musu wa'azozi insha Allah. Mu Ahlus Sunna masu bin manhajin salafiya, kamar yadda kullum nake bayyana, daga cikin manufofin mu shine ƙoƙarin dawowa zuwa ga Alkur'ani da sunna Annabi ingantacciya a bisa fassara ta malaman farko, da kuma tace abubuwan da suka makalkale wa jama'a na shirka da bidi'o'i da hadisai masu rauni da hadisan ƙarya waɗanda su suka jawo wa musulmi ci baya da gidadanci da rashin wayewar kai, da kuma ƙoƙarin tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya, da kuma nuna musu cewa addinin Musulunci addini ne mai kima, mai daraja, kuma ba aibi ba ne ko kaɗan ka danganci zuwa ga addinin Musulunci, kuma ka yi izza cewa kai musulmi ne, domin daraja ce Allah Maɗaukakin Sarki ya tsamo ka cikin ɗaruruka ko miliyoyi.
Ya sanya ka cikin addinin Musulunci ba dan ka gada ba, sai dan ya so ka da rahama. Domin wasu sun gada sun bari, wasu sun gada sun yi mishi riƙon sakai na kashi. Kai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka gada ɗin ne ko ka karɓa ne kai da kanka, amma Allah ya taimake ka ka riƙe shi. To sa'an nan da bayani akan wayewa da musulmi kai game da al'amuran da suke samun kansu a ko'ina a rayuwa da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin. To ƙoƙarin tarbiyya akan addini na gaskiya da kuma ƙoƙarin in za a tarbiyyanci mutane a tarbiyyance su akan abin da ya inganta shine ya kai ni zuwa ga sanya wannan littafi. Wannan littafi bai wuce ainihin shekara 2 da fara bugawa ba. Isowar shi nan ƙasa kuwa a iyakar sani na bai daɗe da fara isowa ba, kamar wannan shekarar ne ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan littafi, ko shekarar bara ya fara iso mana nan ƙasar. Amma na yi nazarin littafin gaba ɗayan shi, na samu littafin cewa ingantacce ne insha Allahu ta'ala. Shi yasa na ƙarrarar da karatun wannan littafi. Na haka ina fatan 'yan uwa matasa a tsaya a koyi karatun wannan littafi yadda zai zame mana nan gaba ana karatun shi a majalis na ilimi da karatun soro da sauransu, ya zama ya maye gurbin littafin Tambihul Ghafilin da littafin Tanqihul Qawli da kuma littafin Durratun Nasihin da sauran littattafai waɗanda ake karanta a ƙasan nan domin a ji falala kawai a girgiza kai, ba ma lallai sai an yarda da ita ko an yi aiki da ita ba. Amma dai muna ganin cewa mummunan kuskure ne. Malam Wahid Abdulsalam Bali ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga bismillah nan zaka ganta an yi ta da jan biro, dogon rubutu haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, shimfiɗa ko share fage ko gabatarwa. Kalmar muqaddimatun kana iya karantawa da muqaddimatun, kana iya karantawa da muqaddamatun, ko ya zama sifa ta fa'iliya ko ta maf'uliya. Muqaddima wato mai gabatuwa, ita ce shimfiɗa, share fage. Muqaddama, dalun ɗin ai mai fataha, muqaddama a bar gabatarwa, a bar gabatarwa, wato ita aka fara gabatarwa kafin a kawo karatun. Ko kuma muqaddima ita ta fara gabatuwa kafin karatun ya zo. Alhamdulillahi wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Sarauta da godiya na Allah ne. Allah mai iko ne akan komai. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi ne. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar da Musulunci ya zo da ita. A duk abin da za a yi a Musulunci sai aƙida ta bayyana. Ina son ku kiyaye wannan. Duk abin da za a yi sai aƙida ta bayyana. Wannan yana daga tambihi mai muhimmanci wanda ya kamata in jawo hankalinmu. Karatun wannan littafi za a ji karatu ne irin na faɗin falaloli da darajojin abubuwa, ba karatu ne wanda ike kaza shirka ne, kaza bid'a ne da yake ɓata wasu rai ba. To wasu sai ka ji suna jin daɗin irin waɗannan karatuttuka, su ce ai ya kamata ne a gyara halayen mutane tukuna kafin a yi magana bid'a, kafin a yi magana shirka da sauran zalunci. Gyara halayen mutane, mutane zama masu gaskiya, masu amana, mutane su rinka zuhudu, su rinka zikiri. Gaskiya ka faɗi dattijo. Amma in kana inkarin kuma a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gyara ɗabi'unsu, kar a gyara imaninsu da aƙidarsu, kayi kuskure. Domin duk wata gaskiya da mutum zai yi, da duk wata amana da mutum zai, da duk wasu haƙoƙi da zai kula da su, idan baya da aƙidar cewa Allah ne ya sa shi haka, in baya da aƙidar sanin Allah, in bai san ƙimar Ubangijin da ya halicce shi cewa zai mai hisabi ba, to akwai yiwuwar waɗannan abubuwan a samu kuskure ko kuma daga baya ya bari. Kamar yadda kake samu da yawa daga Turawa, Da yawa daga 'yan boko za ka samu suna da son a kiyaye gaskiya, a kiyaye ka'ida. A daidai lokacin kuma sai ka ga a cikin son gaskiyar da kiyaye ka'idan kuma suna kwafsawa, saboda mai babu aƙida ta tauhidi. To shi yasa shi musulmi komai zai yi sai ka ji Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya yadda da ranar lahira. Sai a tattara musulmi kenan a packaging ɗin shi akan imani da Allah da kuma duk abin da yake sani akwai wata rana ta ƙarshe ga wannan rayuwar, akwai wata rana da za a binciki duk abin da ya a cikin wannan rayuwar. To sai ga musulmi ya nabba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa karantar da aƙida shine gaba, al'aqidatu awwalan, sannan da kuma al'ard, raddi game da munanan aƙidoji na Shi'a da munanan aƙidoji na wahdatul wujud, aƙida cewa komai Allah ne, da munanan aƙidoji na zagi da cin mutuncin sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma duk wata shirka ta magana ko ta aiki ko ta tunani ko ta aƙida, duka kar a rage ko ɗaya, domin Ƙur'ani, tsarki ya tabbata ga Allah, shi kaɗai ne cikin littattafan da Allah ya saukar littafi ɗaya wanda ya tattaro komai da komai, saɓanin sauran littattafan annabawa waɗanda wasu littattafan sukan ba da janibin wasu ɓangare, wasu ɓangare gaba ɗaya ma ba sa ta'arrudi gare su, amma Alƙur'ani ya taɓo duka. Sau da haka kullum mu 'yan salafiya da yake muna mu'amala da mutane iri-iri, 'yan brothers suna sukar mu akan mu muna magana aƙida, saboda aƙida tana raba kai. Waɗanda suke su kuma 'yan uwanmu 'yan salafiya waɗanda suke galibi 'yan Saudiya ko waɗanda suke karatu ko suka yi karatu a Saudiya ko a ƙasashen Sudan da sauransu, su kuma sai su ce muna magana akan zalunci da gwamnati, su kuma ba sa son wannan. Waɗanda suke 'yan ɗariƙu da sauransu, su kuma sai su ce kullum mu kenan magana sunna, magana sunna, su suna son dai a yawaita magana zikiri, magana zikiri. Mu kuma abin da muke cewa, dukan abubuwan da kowane ɓangare yake ganin ya riƙe, yake ganin abin wancan ɓangaren, to kuskure ne. Mu muna ganin duk abin da suke cewa a yi kira zuwa gare shi ɗin daidai ne, kuma abin da suke cewa kada a yi kira zuwa gare shi ɗin kuskure ne, a bari. Don haka dole ne a yi magana tauhidi, a yi magana aƙida, a yi magana shirka, a yi magana bid'a, duk a yi maganganun waɗannan, a yi magana adalci, a yi magana zalunci, a yi magana biyayya da ɗa'a, a yi magana kama karya. Duk wannan tsari ne na Ahlus Sunna wal Jama'a as-salafiyuna. Amma yaya za a yi? To shine ake buƙata a samu ƙwararre wanda ya goge game da ƙawa'id na manhajin salaf. To cewar wasu ba su ƙware ba suna yi ba dalili ba ne kuma a ce kowa ma kada ya yi, saboda a kowane fage akwai waɗanda ba su iya ba. Akwai likitoci da ba su iya ba, akwai injiniyoyi da ba su iya ba, akwai kanikawa da ba su iya ba, akwai mata da ke girki ba su iya ba. Wannan ba zai zama dalili a ce to waɗanda suka iya ma gaba ɗaya su daina ba. Saboda haka haƙiƙanin al'amari, littafin nan zai magana dangane da falala ayyuka ne, falala ayyuka. Amma kuma kaga sai da ya fara da magana aƙida, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya cike wannan share fage da shi. Sannan ya fara alhamdulillahi wahdahu la sharikala, ina gode wa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya a cikin godiyar da nake mishi. Lahul mulku wa lahul hamd, Allah shi kadai ya cancanci godiya irin wannan, shi kadai ya cancanci mulki irin nashi. Sannan Allah mai iko ne akan komai. Wannan yana tabbatar da aƙida ta ahli sunna cewa Allah yana da iko akan komai, ba wai kadai ikon Allah ya tattaru ne akan abin da Allah yake so ba, kamar yadda Mu'tazila suke cewa. Don haka ba a raba hatta karatun Arabiya, ba a raba shi da abin da ya shafi aƙida.
Shi yasa kaga hatta Arabiya kullum muke gargaɗi masu karatun littattafan Arabiya sai su yi taka tsantsan, don da yawa daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce game da Arabiya sun ɓace daga hanya daidai, musamman irin su Zamakhshari. Sai ka yi taka tsantsan, in ba haka ba cikin littafin shi Alkashaf, littafi ne wanda yake ya yi ibda'in lugha ƙwarai da gaske, amma bidi'o'i sun yi wa littafin yawa ta hanyar ƙoƙarin takaririn Arabiya ɗin. Kuma haka littafin shi Alƙawa'idul Asasiyya, haka nan littafin shi Almufassal, duk waɗannan littafai akwai Arabiya a ciki, kuma Arabiya tana ɗauke da guba. To haka da yawa daga cikin littafai da zaka samu ana rubuto su daga ƙasashen Masar da sauransu. In ba haka ba sai ka zo ka wayi gari kayi Arabiyar amma kuma ka rasa abu mafi tsada, shine addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Ka rasa ainihin addinin ka wanda yake shine asalin tushen al'amarinka. Naka jama'a, kun ji wannan share fagen. Hakikanin al'amari, dole ne musulmi su dawo cikin taitayinsu. Ba wai kawai kai ka riƙe abu ɗaya shine kai kake son ka ji wa'azi a kan shi ba, kamar yadda da dama daga ahli sunna mu a Najeriya kullum suna son a yi magana dangane da biɗa, kullum suna son a yi magana dangane da 'yan biɗa. Yana jin daɗin aka zo ana magana game da 'yan ɗariƙa ko 'yan Shi'a ko game da 'yan kaza ko 'yan Tabligh ko kaza, amma da an zo ana magana sunna sai ga ya kau da kai. Shi ai tunda ya shiga cikin ahli sunna kawai yana ganin ya isar mishi, ya aikata sunnar bai aikata sunnar ba, dubi ya gemun shi yake, dubi ya suturar shi take, ya dubi ya aƙidar shi take, ya ƙware game da aƙida ta tauhidin ahli sunna, ya ma santa tukuna. To saboda haka dole ne mu dawo cikin taitayin mu. Lallai magana aƙida tana da matuƙar muhimmanci. Wahid Bali ya ce wa ba'ad, bayan haka, fa inna nafsa tahtaju fi tariqiha ila Allah ila mushawwiqatin wa dawafi' تدفعها على العمل الصالح، ولذلك نجد في كثير من الأحاديث الترغيب في الأعمال الصالحة وذكر الثواب المترتب على فعلها. Malam yake cewa wa ba'ad, kalmar wa ba'ad da malam ya kawo ta kuskure ce, ba wai na nufin kuskuren bugu ba, amma ba'adu ita ce ta dace, wadda ita ce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Imam al-Bukhari da Muslim duk sun ruwaito a cikin hadisin Annabi. Imam al-Bukhari har ma ya kulla mata babi, babu amma ba'ad, a cikin Kitabul Juma'a. Wa ba'ad bata inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wahid Abdussalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri, yana daga cikin mutanen da suka rudu daga baya da wani littafi da Abdul Fattah Abu Ghudda ya rubuta mai suna Khutbatul Haja Laysat Sunnatan fi Mustahallil Kutubi. Wai Khutbatul Haja, inna alhamdulillah, ba ta daga cikin sunna wadda ta dace a rinka farawa a farko farkon littattafai. Ya yi wannan littafi ne don ya raddi zuwa ga Muhammad Nasir Din Al-Albani, da shi ya rubuta littafi Khutbatul Haja, cewa ainihin kama Rawaha Jabir ibn Abdullah sunnatun kaza kaza, shine shi kuma ya rubuta raddi. Shi yasa almajirin Muhammad Nasir Din Al-Albani, Malam Salim, ya rubuta ainihin littafi wanda ya raddin wannan. Duk waɗannan littafan ga suna a makarantar baki ɗaya. Khutbatul Haja sunna ce, ko a farkon jawabi na baki ko a rubuce ko a ina ne, babu laifi a yi ta, sunna ce. Wahid Abdulsalam Bali ya bayyana wannan ra'ayin nashi a cikin tahqiqin littafin Al'allamatul Ukbari da yayi, littafin da yake magana dangane da asbabu wurudul hadith, yana magana akan kamusul hadith dai ko wani abu makamancin haka. Ma'ana wani littafi ne da Al'allamatul Ukbari, I'rabul Hadith. I'rabul Hadith, Ukbari yayi I'rabul Qur'an, sai kuma Imla Ma Manna Bihi Rahman, sai kuma ya zo ya sake yi I'rabul Hadith. To Wahid Abdulsalam Bali yayi tahqiqin wannan littafi, anan ne yake bayyana haka. To wannan yana daga cikin kuskure ƙwarai da gaske na rayuwa da ya samu Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya fi mishi, domin a cikin littafin shi Sarimul Battar ya yi Khutbatul Haja, a cikin sauran littafan shi da ya rubuta, Fakihatul Majalis, duk ya yi Khutbatul Haja da sauransu. Allah ya kiyaye. Wa ba'd, to.
To bayan haka ya ce fa innan nafsa, domin waɗannan tambihin ku yi haƙuri, tunda a karan farko nake karantar da littafin kuma ɗauka ake a kasusuwa kuma za su yaɗu insha Allah ta'ala. Zan bi a hankali duk abin da yake irin wannan zan yi tambihi a kai, amma dai ina son ku gane tattare da wannan littafi ne mafi inganci a babin shi a tsakankanin sauran littafan da aka rubuta. Fa inna nafsa tahtaju fi tariqiha ila Allah ila mushawwiqatin. Malam ya ce rayuka ko rai na ɗan adam ko zuciyar ɗan adam tana buƙatuwa zuwa ga abubuwan da za su sanya mata karsashi wajen bege da ƙaunar Allah a daidai lokacin da waɗannan rayuka suke ƙoƙarin tafiya zuwa ga Allah. Kana ƙoƙarin yin sallah, kana ƙoƙarin yin azumi, to kana buƙatar abubuwan da za su ƙara maka karsashi domin yin sallah da azumi ɗin ka ƙara jin karsashi a jikinka. Wadawafi, sannan akwai abubuwan da za su rinka taimakawa wajen tura ka, tadfa'uhu ala al'amali salih, abubuwan da za su rinka tura ainihin wato tadfa'uha ala al'amali salih. Waɗannan rayuka suna buƙatar abubuwan da za su rinka tunkuɗa su zuwa ga ayyuka na gari. Walidhalika najidu fi kathirin min al-ahadisi, saboda haka za mu samu akwai at-targhibu fil a'mali salihah ko at-targhiba fi al-a'mali salihah. ولذلك نجد في كثير من الأحاديث الترغيب في الأعمال الصالحة. Na haka muke samun kwadaitarwa da yawa dangane da ayyuka na gari, an gane, wa zikrar thawab, da kuma ambatan ladan waɗannan ayyuka, almutarattaba ala fi'liha, wanda aka tabbatar da shi ga aikata waɗannan ayyukan. Wato abinda malam yake cewa a cikin wannan sadarori guda biyu da rabi shine, hakika musulmi dai dama yana cikin ayyuka na ibada, to amma yana buƙatar abin da zai ƙara mai karsashi na bayanin falalar waɗannan ayyuka na ibada da kuma abin da zai ƙara mishi ƙarfin gwiwa domin ya kwaɗaitar da shi zuwa ga aikata ayyuka ɗin nan na gari. ولقد جمعت في هذا الكتاب الأحاديث التي تحث على أعمال البر والطاعات رجاء يعمل بها مسلم فأشاركه الأجر والثواب فضلا من الله الملك الوهاب. ولقد جمعت في هذا الكتاب، مالا وحيد يتي حقيقة أتكين وانا littafi na tattara الأحاديث التي تحث على أعمال البر. Cikin wannan littafi na tattara hadisai waɗanda suke kwaɗaitarwa game da ayyuka na biyayyar Allah, watta'at, da kuma ayyuka na yi wa Allah ɗa'a. Raja an ya'mala biha, na yi haka ne saboda fatan an ya'mala biha muslimun, musulmi ya aiki da waɗannan ayyuka na biyayya, fa usharikuhul ajr, sai ya zama na yi tarayya da wannan musulmi a wajen ainihin samun lada, wasawab, da kuma sakamako, fadlan min Allah, wannan kuma falala ce daga Allah al-malikil wahhab, Allah wanda yake shi kaɗai ke da sarauta kuma shi kaɗai ke baiwa. To na gode Allah da Allah ya min wannan baiwa, kamar yadda kai ma nake taya ka murna da Allah ya maka baiwar ka aikata ayyukan wanda in ka aikata ka samu lada, ni ma kuma in samu lada sakamakon kwadaitar da kai da ne ta hanyar rubuta wannan littafi. Wa kadhalika kullu man qara'ahu 'ala an-nas fil masajid, haka nake fatan samun lada ga duk wanda ya karantar da wannan littafi ga mutane a masallaci. Ka tara mutane a masallaci ka karantar da su, to ladan da ka samu ne maka fatan Allah ya tabbatar maka da shi, kuma ni ma Allah ya bani nawa saboda ni na rubuta. Aw lakhasa minhu khutba, ko kuma daga cikin wannan littafi wani ya tato wata huɗuba ya je rubuta, aw muhadara, ko kuma wata lacca, fil hathi ala ta'atin minna ta'at, wato game da kwadaitarwa dangane da wata biyayya daga cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa'amila biha muslimun, har aka samu wani musulmi ya aiki da wannan falala da wannan lada, falahu mislu ajrihi, to.
Ne mishi fatan ya samu irin ladan da mai aikatawa zai samu. Abin da wannan magana take nufi ita kuma a cikin sadarori makamantan biyu ɗin nan su ne, Wahid Abdulsalam Bali yana kwadaitarwa game da malamai, ɗaliban ilimi, masu wa'azi su sanya wannan littafi su karantar da shi ga mutane a masallatai da matattarar jama'a, irin yadda muke yi yanzu yake ishara. Sannan limamai masu hudubobi su amfana da wannan littafi ta hanyar tato wata huduba, domin hadisai ne ya biya tattaro masu inganci. Ya ce to duk wanda ya haka, ina fatan Allah ya bashi lada, ni ma kuma Allah ya bani irin ladan da shi ya samu, ba don komai ba saboda na kwadaitar game da aikata waɗannan ayyuka. Shi ya kwadaitar, ya karantar, ni kuma na rubuta. An fahimta? Ga wani abu nan wanda kamar yadda ne alkawari duk zan rinka isharar waɗannan insha Allah. Da ya ce fil hathi ala ta'atin ɗin nan, wannan ala ɗin nan kamata ya a ce ya'un ɗin ba a yi mata ɗigo ba. Ina cewa kamata ya ba ina cewa lallai sai kun gyara ba, saboda irin wannan ya yaɗu da yawa a cikin littattafai. In kuka duba a can baya ai akwai ala, amma bai kawo mata irin wannan ainihin abin nan ɗin ba. Wa kazalika kullu man qara'ahu ala nasi. Wato idan ya kasance ainihin ainul lamun ya, idan Aliyu ne sai ka sanya ɗigon ya'un ɗin, to shine ko ba wasali kana cewa Aliyu za a karanta. Ina fata an gane. Haka fa'un da zaka ga an rubuta fi, sai ka ga an yi ɗigon ya'un ɗin, kuskure ne. Don aka sa ɗigon ya'un ɗin ana cewa fiya kenan ko wani abu makamancin haka. Haka kuma duk inda ake buƙatar a karanta fa'un ɗin da fataha ta ja alif, ya zama makasuri kenan. Kamar me? Kamar Mustafa, Mustafa, to ba a sa ɗigon ya'un ɗin, ba daidai ba ne a imla'i. Isa, ɗigon ya'un ɗin ba a sawa, amma alƙadi to sai a sa ɗigon ya'un ɗin. Wannan ƙa'ida ce ta imla'i, tana da matuƙar muhimmanci a santa. Ko an fahimta jama'a? Allah ya taimaka. A cikin wannan bayani malam yana kwadaitarwa dangane da karantar da wannan littafi, don haka 'yan uwa sai a dage. Sai ce duk na faɗi waɗannan maganganu ne na falalar da za ka samu in ka karantar da kuma falalar da ni ma zan samu in kai ka karantar. Lima rawahu Muslimun fi sahihihi anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. Saboda hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin littafin shi as-sahih cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yunqasu dhalika min ujurihim shay'a. Wanda duk ya kira zuwa ga wata shari'a to yana da irin ladan waɗanda suka bi wannan shari'a ba tare da an rage musu ladan komai daga cikin nasu ladan ba. Idan kai wa'azi mutane suka musulunta, to ladan da aka ba su na musulunta ɗin nan kai ma za a baka irin wannan ladan ba tare da an rage ladanka na komai ba. Idan kuma musulmi ne sai ya zama sun kauce sun fada cikin shirka ko bid'a ko fasikanci ko wani zalunci, sai kai musu wa'azi Allah ya shiryar da su, to kana da irin ladan wannan shirya da suka samu. Wannan hadisi ne sahihi kamar yadda kaji al-Imam Muslim ya ruwaito. To kun ga da wannan kenan ana kwadaitar da malamai wajen su rinka wa'azi, su rinka rubuce-rubuce. Ta wani ɓangaren kuma waɗanda suke da hali na mulki ne su taimaka wajen shirya ta yaɗu, waɗanda suke da hali na kuɗi ne, waɗanda suke da halin faɗe a ji ne, waɗanda suke da kafafen yaɗa bayanai, rediyoyi, tashoshin talbijin, fagagen intanet da sauransu, su yi ƙoƙarin yaɗa shirya, domin idan shirya ta yaɗu za su samu lada cip-cip irin dilladan da wanda ya bi shiryar da suka yi bayani ya samu. Kuma daga cikin taskar Allah za su samu, ba daga cikin waɗannan ladan waɗanda suka bi shiryar ba ne. Wannan yana kwaɗaitarwa game da kai karatu na addini, kuma a cikin karatun ka tsaya akan shirya kuma ka san abin da yake daidai. An fahimta jama'a?
Wannan yana ƙara tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya dasa a cikin wannan al'umma tamu da ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Daga cikin al'ummomi ku ne kuka fi kowace al'umma alheri daga cikin mutane, waɗanda an yi ku ne don ku amfanar da mutane. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, sannan kuma kun yarda da Allah. Sai Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Kiristoci da Yahudawa suna yin ayyuka na taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, mutane sun shiga ambaliyar ruwa, su buɗe asibitoci, su rinka ayyukan gudunmawa ga al'ummomi. Amma matsala babba da suke da ita ita ce ba su da imani da Allah. Shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wannan al'umma da alheri mai yawa, an fahimta jama'a, sai ce to ku musulmi ku kuka fi, amma kuma ga sharaɗin. Sharaɗin shine ayyuka, umarni da ayyukan alkhairi, hana munanan ayyuka, sannan imani da Allah. To da yake Allah adili ne a cikin maganganun shi da ayyukan shi, adili ne a tsakanin bayin shi, sai bai manta da Kiristoci da Yahuda ba, ya san suna waɗannan irin ayyuka, amma sai ya kiraye su zuwa ga su imani ga Allah. Ba ya gwasale su ba ne, ba ya musu gori ba ne, sai ya ce walau amana Ahlul kitabi, da sun yi imani, ka game lakana khairan lahum, da yafi alheri gare su. Wannan ko ba gwasalewa bace, ba gori ba ne, kwadaitarwa ce, kira ne. Ina ma da su zo su yi imani mana, ai zai zama musu alheri. Ga ayyukan alheri su ne, amma ba su da imani. To duk wanda ba shi da imani kuma duk yawan aikin alherin shi to a nan duniya ne, amma a lahira fa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da ya zai zama aikin banza ne. A ƙarƙashin wannan hadisi shamili ne game da malamai da masu da'awa da matan aure da masu kuɗi da masu mulki da masu gidajen rediyoyi da tashoshin talbijin da jaridu da waɗanda suke da kuɗi, ku rinka siyan littattafai kuna rabawa na addinin musulunci na sunna, ku rinka buga kasusuwan wa'azi na shirya kuna yaɗawa da sauransu. Duk wanda ya bi wata shirya ta hanyar ka to kana da irin ladan shi. Saboda haka kullum masu kuɗi da 'yan boko da waɗanda suke da hali su daina kallon cewa hidimar addini ta malamai ce kadai. Na'am, Allah ya haskaka malamai sun karanta nassoshin sun san su, amma ka san cewa darajojin da Abubakar Siddiq ya samu da darajojin da Usman ya samu ya same su ne wajen kwaɗaituwa da wa'azozi da ayyukan alkhairi da manzon Allah ya rinka yi umarni da su yana aikata suna aikatawa. Ka san cewa ba wai wani littafi ne Abubakar ya rubuta ko tafsirin Alkur'ani ko wani littafi na fiqh ko wani wa'azi ya zauna ya ba, ayyuka ne na alkhairi waɗanda ya kwaɗaitu da su. To kuma wannan ƙalubale ne a daina barin mutane haka. Ko sallah azhar aka yi a miƙe a ɗan faɗakar da su minti 5, ko da a masallatai ne na kasuwa. Wata ɓarna da take kunno kai ko ta kunno kai ko ta katutu a cikin kasuwa, a jawo hankalinsu su bari. Yan kasuwa ba daidai ba ne ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza. Ku tuna duk shekara ana gobara a kasuwan nan, ba kwa tunanin cewa wannan gobara tana biyo bayan sabon Allah ne da ake yi, da irin yadda ake kasuwanci ba tare da ilimi ba. A samu wani malami ya sanya musu koda Umdatul Ahkam ko da littafin Iziya, ya rinka karanto musu babin kasuwanci, ya nemi musu sharhi bayan an yi sallah azhar, an yi sallar la'asar. In ya ɗauki minti 5, minti 10, su kuma su haƙura su sadaukar da waɗannan minti 5 ko minti 10. A samu wasu ranaku ko wasu lokuta na musamman. Ma'aikata gwamnati a ma'aikatarsu, masallacinsu da suke sallah azhar, in yi sallah azhar a samu wani bawan Allah ya miƙe faɗakar ya wayar da kansu ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba.
Wane da Allah ya taimaka mishi yake da kuɗi ya ɗauka ya je gidan rediyo a rinka sanya wa'azi wadda ake shiryar da jama'a da tafsirin Alkur'ani da wa'azozi da faɗakarwa. Kana da sarari ka sa a buɗe wani fage na intanet ana zuba wa'azozi, mutane suna amfana. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin hanyoyi waɗanda in ka yi su, to za ka samu waccan khairiyya da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Da kuma wannan hadisin, da kuma hadisin idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya, wanda za mu zo mu sami inda za mu tattauna shi a wannan littafi, da ayar suratu Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Duk waɗannan suna daga ciki. Allah ya ce matattu da suka mutu mu ne za mu rayar da su, mu ne kuma muke rubuta ayyukan da suka aikata a baya, wa atharahum, da kuma abubuwan da suka bari a baya. Ka riga ka mutu, ka taɓa gina rijiya, ita ma rijiyar ta mutu, to ka samu lada sanda ka gina ta. Ta wani gefen kuma ga masallaci can ka gina, amma shi masallacin ana sallah. Wannan masallacin da ake sallah ana samun lada, to kana samun ladan kana cikin kabarinka. Shine wa atharahu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Duk abin da ka gabatar ka aikata ya wuce, sadaka, biyayya, duk wannan sun wuce. To amma waƙafi fa shi yana ci gaba da haɓaka. An gane? To anan ne za mu zo mu tattauna hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma ya zo cikin Sahihi Muslim, da Annabi yake cewa idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu, duk abin da yake aikatawa baki ɗaya da yake samun lada, to wannan ladan ya tsaya, sai dai abubuwa guda uku. Waladin salihin yad'u lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw sadaqatin jariya. Ɗa nagari wanda yake uban addu'a. Duk sanda ka buɗe baki ka ce Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ji kan mahaifiyata, Allah ka gafarta wa iyayena, wannan addu'a sata izin da gaggawa za ta je kabarinsu, kuma za su samu wannan gafara, kuma za su samu wannan rahama, za su samu wannan haske a kabari. Me yasa za ka yi wa iyayenka rowa? Ba alfarma ba ce fa kake musu, ba taimakon su kake ba, a'a, haƙƙi ne a kanka kai dole dole. Allah ya ɗora albarkarka da nasararka da dacewarka duniya da lahira akan wannan haƙƙin nasu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai Allah ya alakanta maka abin da kake musu na addu'a da abin da suka yi maka na tarbiyya da jin kai. Allah ya ce ka rinka musu addu'a kana cewa Allah ka ji kansu kamar yadda suka yi tarbiyya ta ina ƙarami. Dubi, kana ƙarami, da sun tozartar da kai da ka mace ko ka lalace, amma sai suka yi tarbiyyarka a daidai lokacin da kai kana da bukata, bukata ta dole. A yanzu su kuma suna da bukata, bukata wadda in kai ba kai ba kaninka yayi, za ta isa gare su. Ashe kaga matsala akan ka ne. Amma a wancan lokacin fa inda sun tozartar da kai, inda ta je ta ɗauke ka ta jefa ka cikin shadda, ha da ta zo yi maka wanka ta shaƙe ka minti 5 kawai ya isa. Da za ta baka cikin ruwan wanka ta kulla bayin, bayan minti 10 ta dawo. Ko kun fahimta jama'a? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari da ke wa iyayen shi addu'a.
Addu'a tana amfanar da duk wanda ya bar ɗa nagari. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙarin 'ya'yanku su zama nagari don su amfani kansu, su amfane ku, su amfani al'umma, sannan su bar al'umma su ci gaba. Domin duk ɗan banza yana cutar da kanshi, yana cutar da kai iyayen, sannan kuma yana cutar da al'umma, kuma yana jawa al'umma ci baya. Yanzu waɗannan 'ya'ya da suke bi suna datse wayan lantarki, waɗancan da suke bi suke zare sandunan famfo, waɗancan da suke bi suke sace janaretocin mutane, waɗancan da suke zuwa suke fasa gidaje, suke zuwa suke ɓarna. Ma'ana, wani ci gaba ne ya zo wa al'umma. An aje duro-duro na kwalta, za a yi wa mutanen anguwa kaza kwalta, ko an aje rings, za a yi wa mutane kwalbati, sai suka je suka sace. Kuma wannan kasan kenan da gwamnati ta yi wannan anguwar. Mai yiwa sai bayan shekara 17 za a sake samun wata gwamnati da za ta waiwayo anguwar. Kaga sakamakon samuwar waɗannan 'ya'yan sun ja ci baya ga waɗannan al'ummar. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka samar da 'ya'ya na gari. To kuma samar da ɗa na gari ba ƙaramin aiki ba ne. Na farko yana farawa tun daga ranar farko da za ka auri uwar shi, da irin abincin da za ka ciyar da ita da wanda za ka ciyar da shi. Yana da alaƙa game da kalmomin addu'o'i na gari da kake mishi, da fatan alheri, da gyara mishi kurakuran shi cikin lumana, da yi mishi tsawa a inda ya kamata a yi mishi tsawa. Don waɗannan abubuwan suna daga abubuwan da mutane ke kuskurewa wajen tarbiyya. ‘Ya'yanka suna buƙatar addu'a, suna buƙatar nasiha, suna buƙatar gyara a wurin da suka yi kuskure. To akwai wuraren tsawa kuma, rashin yin tsawar shi kuma shi ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya na ɓangaren shagwaba. Shi ba a yi mai faɗa gaba ɗaya, ba a yi mai tsawa. In aka yi mai tsawa, sai bi gidan duk inda tangaran yake sai ya fasa shi, duk wani gilashi sai ya rusa shi, sai kamar aljani ya shiga jikin shi, sai an kama shi an rungume shi, ana ta shashafa shi, ana ba shi haƙuri, wai saboda an yi mai tsawa shine sai ya rikita gidan gaba ɗaya. To kaga ya shagwabe. Wannan ɗan ranar da ya kammala karatun shi ya je aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, idan mai gidan aikin shi ya mishi tsawa, me zai aikata kenan? Zai doke mai gidan kenan. To kun ga akwai gyara a nan. Saboda haka wajen tarbiyya ana taunawa ne ana hurawa, ana taunawa ana hurawa. To saboda muhimmancin tarbiyya jama'a, da kuma haɗarinta, da kuma barazana da take fuskanta ta kwanoni da dama, sai Allah ya ɗauko mana wata hira, wata tattaunawa, wani wa'azi da wani uba annabi ya wa ɗan shi. Sai Allah ya ruwaito mana wannan majalisi sukutun da guda. Shine Annabi Luqman alaihi salatu wassalam. Bahabashe ne, mutumin Afirka. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Nan kadai ya isa. Wa idh qala Luqmanu libnihi, dan shi ne, wa huwa ya'idhuhu, a halin ya nemi shi wa'azi. Kana zaunar da ɗanka ka mai wa'azi, ka nemi shi nasiha, kana fahimtar da shi yadda rayuwar nan take. Domin abin da suka ce, idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa aktharu ma yajni alaihi ijtihaduhu. Di yaro da saurayi da budurwa za gan suna da lafiya. To idan ba taimakon Allah ya samu ba, shi wannan yaro, shi wannan, ita wannan matashiya, wannan teenager, to duk abin da zai yi zai rikita rayuwar shi ne tun daga ta yanzu har zuwa ta da ta gaba. To da wannan ne sai kaga akwai inda sai an tankwara yaro, zai yi kaza sai a ce ba a yadda yayi ba. To abin da ake neman shi, shi kuma yayi biyayya. Saboda haka Allah ya samar da soyayya tsakanin uba da ɗa, tsakanin uwa da ɗa, wadda ike duk duniya babu wanda yake son ka irin mahaifinka. Ba wadda take son ka a cikin mata kaf Irin mahaifiyarka. Na haka uban da zai zauna ya ɗora ɗanshi a kan sharri, to sai uban da ya gama lalacewa gaba ɗaya, babu alheri tattare da shi. To wannan ɓangaren farko na hadisin kenan, waladin salihin ya lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Ka karantar, ka ruwaito, ka rubuta, ka yi sharhi, ka wa'azantar, ka ɗora mutane, ka fahimtar da su ilimi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, kuma jama'a suka amfana da shi. A nan za ka gane muhimmancin ka koyi ilimi, amma ingantaccen ilimi, domin ilimin sai wanda ya amfanar. To duk ilimin da ba mai inganci ba, ba shi da amfani. To ka karantar, ka ilmantar da abin da zai amfanar. Sannan ya ce au sadaqatin jariya, ko kuma sadaka mai gudana. Masallaci, makaranta, rijiya, titi, gada, kwalbati da sauransu. Sai kaga wasu sun zo suna gina masallaci, ko bulo 10 ne ka siya ka kai musu, ko ₦500 ce miƙa musu. Je ka siyo ko da fiye wata ne ka ba su su sha. Je ka shiga cikin leburorin da ake ginin, sai kaga za a gina wani kwalbati, ka je ka sa ko tifa ɗaya ce, a je a sauke musu. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda gwargwadon gudanuwarsu gwargwadon samun amfaninsu, to kuma haka gwargwadon ba da ladansu. Kan rubuta Alƙur'ani ake karantawa, ka sayi Alƙur'ani ka je ka kai makaranta da ake karatu, kana da lada. Ka ɗauki 'ya'yan musulmi ka kai su wata makaranta a haddatar da su Alƙur'ani, aw ilmin yuntafa'u bihi, duk za ka samu lada. Saboda haka duk wa'azozinmu jama'a akan waɗannan abubuwan za a ji muke ta yi, domin ana magana ne akan me? Fada'ilul a'mal, falalolin ayyuka, ayyuka masu falala. Sannan ka dubi sunan littafin, Tariqus Salihin, hanyar bayin Allah na gari, ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. To wannan hanyar ta lazimci a karantar da abin da yake daidai, a kwadaitar, a fahimtar. Na haka waɗannan jeren giyar darussa da za mu rinka yi, jeren giyar darussa ne na tarbiyya da kwadaitarwa game da ayyuka na gari ingantattu. Malam yake cewa wa as'alullaha an yasta'milana li khidmati dinihi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ba mu iko domin yi wa addinin shi hidima, wa an yashraha sudurana li ta'atihi. Sannan Allah ya haskaka kirazanmu, ya buɗaɗa kirazanmu domin yi wa Allah biyayya, wa an yuwaffiqana li mardatihi, Allah ya datar da mu zuwa ga al'amuran da suke yardar da shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad da mutan gidan shi da sahabban shi, Allah ya ƙara musu aminci. Haka ya kamata ka karanta wannan wurin, wa sallallahu. Da bai kawo wannan ya'ara ɗin ba, ya sa sadun ne da lamun, sai ka ce wa sallillahu, ya Allah ka yi salati. Amma wa sallallahu, kana cewa Allah ya yi salati, akwai bambanci. Wa sallillahu, Allah ka yi salati, yanzu kana magana ne da Allah kai tsaye, Allah ne mukhatabinka. Wa sallallahu, Allah ya yi salati, akwai bambanci fa a Hausar, amma daidai yana koma can kana roƙon Allah ne, nan kana fata ne ga Allah, Allah ya yi salati. Ina fata an gane, kusan duk ma'ana ɗaya ne. Alfaqiru ila afu rabbihi, wanda ya rubuta wannan littafi shine wannan mai buƙata zuwa ga ahuwar ubangijin shi, Wahid ibn Abdussalam Bali, Wahid dan Abdussalami Bali, kun ji cikakken sunan shi. Misr, yana ƙasar Masar. Kafru Sheikh, haka ake karanta wannan, kafru kawai, kaka ce kafru Sheikh, a'a, kafru, kaka ce kufuru, Kafru Sheikh. Ina fata an gane. Rubutun sunayen garuruka galibi yana buƙatar a karantar da kai ake, in ba haka ba yanzu in ka zo ka ga yadda aka rubuta Zaria sai ka ce Zaria.
Meru'a, Sokoto. Amma duk ba haka ake faɗi ba. Goza, duk ba haka ake faɗi ba. Wannan Gwaza ya kamata a ce, wancan kuma Sakkwato, wannan kuma Zaria. Na fata an gane. To haka wannan ma yadda yake a rubuce, sai an koya ma yadda ake karanta shi. Kafru Sheikh sunan garin kenan. Manshatu Abbas sunan anguwarsu kenan, Kafin Malam Abbas. Mansha'atu Abbas, kafi. Kana ji ana cewa Kafin Hausa, ha? To Larabawa ma kaji sun sanya wa gari Mansha'atu Fulan, shine kafin wane kenan. Mansha'a, Kafin Hausa, ha? Sai kafin wa? Kafin Mai Yaƙi, kafin kaza, kafi, kafi dai, Kafin Solito kaji. To haka, to wannan ma Kafin Abbas sunan anguwarsu kenan. Ya rubuta wannan muƙaddima a ranar 10 ga watan 11, wato 10 ga watan Zulqa'ida, hijira na da 1432. Kun ga yanzu shekara 2 kenan, an shiga ta uku. Kitabu Tahara, matattarar tsarki. A ƙarƙashin wannan matattarar, Malam Wahidi Abdulsalami Bali, Allah ya saka mishi da alheri, zai wa'azantar da mu ne dangane da falalar waɗansu al'amura na tsarki kamar alwala da aswaki da makamantansu. Don haka ya fara da babu fadlil wudu, babin da ke bayani akan falala alwala. A ƙarƙashin wannan babi, malam zai bayyana mana alwalan nan da muke yi, menene falalarta. To da wannan ne za ku gane gaskiyar maganar malaman hadisi, musamman muhakkikai daga cikinsu, waɗanda ke cewa duk abin da za a karantar da mu falalar shi, a tabbatar da cewa abin ya inganta, falalar ita kanta ta inganta. Domin ita kanta sanin falalar, idan ba daga Allah bane, ba daga Annabi bane, ya aka gane falalar wannan abu? Don an samu wasu malamai ne suna cewa babu laifi in abu ya tabbata, to wani ko wata falala ta wannan abu da ta zo a cikin wani hadisi da bai inganta ba, in dai hadisin raunin shi ba ya cika tsanani ba ne, kuma shi asalin abin ya tabbata, to babu laifi. Kamar irin nan suke magana cewa ai kaga alwala dai ta tabbata Qur'ani da sunna, babu shakka akai. To sai su ce to duk wani hadisi da za a samu wanda zai magana akan falala alwala, to ko da bai inganta ba, in dai rashin ingancin ba ya tsanani ba ne, in dai ba an ce da'ifin jiddan ba, to za a iya wa'azi da shi. Amma wannan kuskure ne. An fahimta jama'a? Ka karanta muqaddimar Tamamul Minna da muqaddimar wannan littafi da na kawo, at-Targhib wa Tarhib, Sahihu Targhib wa Tarhib, duk Malam Muhammad Nasiruddin ya bayyana abubuwan nan. Don haka gaskiya wannan littafin yana daga cikin abin da ya ƙara birge ni da shi, na ga dacewa da cancantar mu karanta shi, kuma in zai yi mu haddace shi, a haddatar da yara, musamman matasa. Matasa daga cikin ku su haddace shi. Mu zo wani lokaci har a ƙulla musabaka ta haddashi, a aje kyaututtuka. Ba abin da ya hana an haddace Bukhari, mai hada za a haddace wani, an haddace Riyadu Salihin, an haddace Bulugul Maram, balle wannan. Ina fata an gane. Waye san wane ne zai yi? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Babu fadl wudu'i. Malam yace babin da ke bayani akan falala alwala. Alwala ɗinnan da kake yin ta tana da matuƙar falala. Gashi malam yace awwalan, na farko, alwudu'u alamatul muslimina yawmal qiyama. Alwala ita ce alamar musulmi a ranar alkiyama. Da alwala ne musulmi suke bambanta daga waɗanda ba musulmi ba a dandalin alkiyama. Allah ya kiyaye musulmin da laifin shi ya kai shi wuta, laifin da bai kai shirka ba. Alwala ita ce za ta zama alamar da zai bambantu daga 'yan wuta, wanda in Allah ya tura masu ceto sun je, da alwala za su gane shi. Gaɓoɓin alwala wutar jahannama ba ta cin su, gaɓoɓin sujuda wutar jahannama ba ta ci. To waɗannan alamomi na alwala, To suna da kyau musulmi ya ba da muhimmanci a kansu. Sai ce fa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, hadisi ya zo daga Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, Allah ya kara mishi yarda. Abu Huraira ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama ya qulu, naji annabi na cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina. Lallai al'umma ta ranar alkiyama za a kira su suna haske a goshinsu, haske a hannayensu, haske a sawunsu, min atharil wudu'i, saboda alwala da suke yi. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata haka. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari, shine na 136, a cikin Muslim kuma shine hadisi na 246. A cikin wannan hadisi mun ji annabi ya bayyana mana cewa ranar alkiyama al'ummar shi za su tashi suna da haske a fuska da kuma haske a hannaye da kuma haske a ƙafafuwansu saboda alwala da suke yi. Wannan hadisi yana bayyana falala alwala. To shi Abu Huraira da ya ruwaito wannan hadisi shine yayi wannan jumla ta ƙarshe da ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata. Hadisin ya fara marfu'i ne, rabin shi marfu'i ne, magana annabi ce, shine inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Iyakan magana annabi kenan. Da ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan daga Abu Huraira ne. Wannan ita ce ingantacciyar magana wadda ƙwararru kuma gogaggun malamai suka yi. Karanta ta a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To amma an samu wasu malamai suna ganin cewa a'a, duka magana annabi ce sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin haka malaman da suka ce wannan kalmar ta annabi ce, kamar yadda farkon hadisin yake na annabi, sai suka ce wa yustahabbu italatul ghurra. To mustahabbi ne idan mutum ya zo yana wanke fuskar shi to ya ƙara. To sai aka tambaye su to yaya za a yi ƙarin fuska, domin fuska dai dama a alwala in ka zo wanke ta keke da kekenta ake wankewa, ba a rage komai. Daga gindin kunnenka na dama zuwa gindin kunnenka na hagu kake wankewa, kaga ka gama kura fadinta. Daga gindin gashinka na al'ada na ɗabi'a, wato mutumin da yake da saiko da mutumin da yake da tukulluma ba zai lura da saikon shi ko tukulluman shi ba. Saiko shine kwaikwayewar gashi ta gaban kai, tukulluma kuma ita ce zarcewar gashi ta gaban goshi. To idan kana da tukulluma ko kana da saiko, to kakka ji an ce daga gindin gashi kai mai tukulluma ka fara daga wajen girarka, kai kuma mai saiko ka je ka faro daga tsakiyar kai. Shi yasa malamai suke cewa daga gindin gashi na ɗabi'a ko na al'ada. A ɗabi'ar mutane ina ne gashi ya faye tsaya musu, to daga nan ne. Don haka ko kana da saiko to ba ruwanka da wanko can cikin saikon, sai ka dubi ina ne gashin mutane a ɗabi'ance saba tsayawa. Kai kuma ko kana da tukulluma ba za ka ainihin ce bari ka ainihin fara wankewa daga inda ta tike ba, sai ka wanko hatta cikin tukulluma kenan, wanda shine zai zama goshinka. Ina fata an gane. Wajen tsawon fuska kuma zuwa haɓa nan ne ƙarshe. To sai zama sun ce an so saboda wannan hadisi a ƙara. Za ka ce musu ina za a ƙara, ba san da za a ƙara ba. Amma shi Abu Huraira da ya faɗi maganar, shi yana ƙarawa. In ya zo ya wanke fuskar shi sai ya shiga cikin wuyan shi duk sai shashafa haka, shi ne ƙarawar da yake. Idan ya zo wanke hannun shi, madadin ya tsaya daidai inda Ƙur'ani da sunna asali suka faɗi, sai yakan ƙara har zuwa rabin cinya, wani lokaci har zuwa hammatashi. Idan ya zo wanke ainihin wato ƙafashi, sai ya wuce har zuwa rabin ƙwauri, wani lokaci har gwiwa. Duk wannan suna nan cikin Sahihi Muslim. Amma wata riwaya da ta zo cikin Sahihi Muslim sai ta bayyana gaskiyar yadda Abu Huraira shi kanshi ya ɗauki wannan abin da yake yi. Shi kanshi ya san cewa ba haka ne ya zo daga Annabi ba, amma da ya ga waɗannan hadisai na falala, ga su nan duk za mu karanta, ina ƙare ina mana bayanan ne tun kan mu karanta, sai ga to shi kenan abin da zai bari ya ƙara don hasken shi ya ƙaru. Za ka zo ka ji wani hadisi da Annabi zai bayyana cewa adon musulmi a aljanna ko a lahira zai kai iya inda alwalar shi ta kai. To shine Abu Huraira yake yin adon, yake yin alwala har zuwa wuya. Wannan abin da Abu Huraira yake yi, ba malamin da ya taba cewa biɗa Abu Huraira yi. Daga cikin malamai wasu sun ɗauki fatawa Abu Huraira, amma mafiyancin malamai sun ce wannan abin ijtihadi ne, bai lazimci jama'a su ɗauka ba. Misali, Sayyidina Umar in ya zo alwala, bayan ya gama wanke fuskar shi, sai ya ɗibo ruwa, sai ɗaga fuskar shi sama, sai zuba a idon shi na dama, sai sake ɗibo ruwa, sai ɗaga fuskar shi sama, sai zuba a idon shi na hagu. Ba malamin da zai ce wannan sunna ce, amma kuma ba za a ce biɗa ba ce tunda Umar ne, sai a ce ijtihadi ne nashi, amma ba za a ɗauka ba. Wato an kuskurantar da wannan ijtihadin nashi kenan, abin da ake ce maka kenan. Amma ba a cewa biɗa, don biɗa mugun abu kenan da mutum ya da ganga. Amma wannan yana ganin wani abu ne daidai, sai zan ba daidai ba ne. Bai haƙi ya ruwaito wannan a cikin Sunan Kubra, mujalladi na farko. Umar yana yin haka wajen alwala. Har wayo Bai haƙi ya sake ruwaitowa daga Umar, in ya zo wankan janaba yana kwakula cibiyar shi, wanda an samu wasu daga cikin malaman fiƙi sun ba da fatawa da wannan, cewa an zo wankan janaba mutum ya kwakulo cibiya. Umar ne yake, ba daga Annabi ba ne. Malamai sun kuskurantar da wannan aikin na Umar, shi yasa da yawa ba su ɗauka ba. Wasu kuma suka ce abin daidai ne, shi yasa wasu suka ɗauka. Amma ingantacce magana ba daidai ba ne. Haka wannan abin da Abu Huraira yake yi wajen alwala, ya wanke hannun shi har cinya hannu, har ya shiga cikin ainihin abin hammata da saman kafaɗa, ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine a tsaya alwala inda take. Kenan hadisin yana bayyana falalar ita alwalan ne, ba yana bayyana falalar wani ƙari da za a yi ba. Amma kamar yadda Abu Huraira muka bayyana, yana yi ne yana ganin yana son hasken shi ya ƙaru. Ya faɗi haka ne a daidai lokacin da wani almajiri nashi ya gan shi yana alwala a wani saman bene. Almajirin da ya zo ya ga Abu Huraira tun a wajen wanke fuska, ya wanke fuska ya taho yana ta shafar wuyan shi haka. Bai taba ganin malamin shi Abu Huraira yana wannan alwala ba, sai ya ja birki sai ya tsaya. Ya ga Abu Huraira ya zo wanke hannu, ya wanke har hammata, da ya zo wanke kafa ya wanke har gwiwa. A ce, algafata malam, wannan alwala ba mu taba ganin kana yi ba. Sai ya ce, au, ai da na san kana nan da ban yi ba. Daga nan sai malamai suka gane, to ashe Abu Huraira ya san ijtihadi ne nashi na kanshi, shi yasa bai kallafa wa kowa yayi ba. Kuma da yake malami ne sai baye a cikin ɗaliban shi don kar su gani su ɗauka wannan sunna ce. Jama'a mun fahimta? To haka wannan hadisin jama'a yana bayyana falalar alwala ne. To amma shi Abu Huraira da kanshi ne sai ya ƙara wannan magana. Don haka wannan hadisi yana daga cikin kyakkyawan misalin hadisi da malamai suke kira mudrajul matni. Mudrajul matni shine ka ruwaito hadisi, a cikin hadisin sai ka ƙara wata magana wadda sai ta saje da hadisin ba tare da kai ka bambance ta ba, kuma ba ta iya bambantuwa da kanta sai ga ƙwararrun malamai. Kaga anan Abu Huraira da ya gama ruwaitowa daga Annabi min athar wudu, bai yadda ya saba a sauran hadisai ba. Misali, akwai hadisi da ya zo cikin Sahih al-Bukhari, hadisin kullu mauludin yuladu alal fitra Fa abuwahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi kama tantijul ko kama tuntijul bahimatu albahimata aljam'a fahal tahussuna fiha min jad'a. Thumma yaqulu Abu Hurairah radiyallahu anhu: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لكلمات الله. Annabi ya ce kowane ɗa ana haihuwar shi ne salin alin, mutumin kirki mai lafiyayyen aƙida. Sai dai iyayen shi in aka yi rashin sa'a Yahuda ne su mai da shi ba Yahude, idan Kiristoci ne su mai da shi Kirista, idan Maguzawa ne su mai da shi ba Maguje. Sai Annabi ya ce kamar yadda tinkiya take haihuwar ɗanta, kai ka taɓa ganin wani ɗan tinkiya ya zo da tsagaggen kunne? Ka taɓa ganin wani ɗan agwagwa ya zo da tsagaggiyar ƙafa? To duk inda ka ga ɗan tinkiya da tsagaggen kunne ko agwagwa da tsagaggiyar ƙafa, to a nan duniyan ne da ta zo aka yi ko? To duk inda ka ga ɗa ya zama Kirista ko ya zama kafiri ko ya kangare, to shi dai Allah salin alin yayo shi, amma waɗanda suka haife shi ne suka gurɓata shi, kamar yadda ɗan tinkiya salin alin ya fito. To duk abin da ka gan shi tattare da shi ya same shi ne bayan haihuwa. To da Abu Huraira ya gama karanta wannan hadisin, sai mai riwaya da kanshi ya ce thumma yaqulu Abu Huraira, sannan sai kuma Abu Huraira ya ce, sai karanto aya fitratan lahi allati fatara nasa alaiha, halitta Allah da Allah ya mutane a kanta, la tabdila li khalqillah, babu abin da ke sauya halitta Allah. Yanzu kun ga wannan hadisin, magana Abu Huraira ta sha bamban da magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam, nan haka la gumuda, babu wata matsala. Amma wannan hadisin Abu Huraira bai bambance ba, mai riwaya bai bambance ba, amma ƙwararrun masana gogaggu suna karanta sai suka gano cewa wannan san ba hadisin Annabi ba ne. Na daga cikin waɗanda suka yi haka akwai Imam Malik, daga cikin waɗanda suka zo bayan su akwai Ibnu Taymiyya. Dan aka ga mai Iziya yake cewa wala tustahabbu italatul ghurrati, ba a so a ƙara wajen wanke fuska. To sannan dubi Ibnu Taymiyya, shi ko sai ya ce yo ta yaya za a yi ma wannan ƙarin ya zama magana Annabi ce bayan a larabce ma akwai bambanci? Ya ce dubi inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Ya ce kai da jin wannan magana ta ƙare, da jin famanistata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan wata sabuwar magana ce wadda Ibn Taymiyya ya ce in ka dubi larabcin ta yana karo da ta farkon, domin ta za a yi itala ghurra? Magana ita kanta akwai tufka da warwara. Ina ma da yayi kira ne zuwa ga italatu tahjil wajen kafa da aka ce a wanke ta zuwa idan sawu, sai ya zama a ce to a ƙara, amma fuska ne babu inda za a ƙara ta, domin farillan wankewa a alwala ta gama cinye ta gaba ɗaya. Amma kaga farillan wanke kafa a alwala bata cinye kafa gaba ɗaya ba, haka ta hannu. Duk waɗannan bayanan ku karanta su a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul Wasila, wallafa Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, tare da tahqiqin Professor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Allah ya kare shi da lafiya. وروى مسلم ما ليتي روى مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى المقبرة. Muslim ya ruwaito hadisi daga Abu Huraira cewa wata ran Annabi ya tafi makabarta, faƙala, da ya je makabartar ga addu'ar da yi, don haka sai ku haddace ga addu'ar shiga makabarta, ga kuma sallama shiga makabarta. Sallama ga waɗanda suke masu rai su ake cewa assalamu alaikum, amma sallama ga waɗanda suke matattu ne a kwance cikin kaburbuka, sai aka ji Annabi ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana. Manzo Allah ya ce amincin Allah ya tabbata gare ku, Ya ku makwantai na mutane muminai. Dar makwanta, kabari, gida, su ne makwancinsu. Mutane ne muminai. Manzo Allah ya ce mu kuma in Allah ya so muna nan za mu riske ku. To sai annabi ya ce kai, na so a ce ‘yan uwanmu sun gan mu, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu, mu da ke rayuwa a yanzu, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce, manzo Allah kake cewa ka so a ce ka ga ‘yan uwa? Yo mu ba ‘yan uwanka ba ne? Qala antum ashabi, sai ya ce ku sahabbaina ne, ku almajiraina ne. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, ‘yan uwa, ‘yan uwanmu da nake cewa na so a ce mun gansu, su ne waɗanda za su zo a bayanmu. Faƙalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? Faƙalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du? To yanzu ranar kiyama da zaka gane su, to ta yaya zaka iya gane su tunda yanzu ai ba su zo ba, sai daga baya za su zo? Ma'ana a kiyama za ku haɗu da su, to ya za ka yi ka gane su? Qalu kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah? Waɗanda ba su zo ba yanzu, waɗanda za su zo daga baya cikin al'ummaka, ya za ka iya gane su ranar alkiyama ya manzon Allah? Faqala, sai manzon Allah ya ce, ara'aita law anna rajulan lahu khailun, me kake gani a ce mutum yana da doki, ghurrun muhajjalatun, wannan doki sai ya zama yana da fari a goshin shi, yana da fari a ƙafafuwan shi da hannun shi, shi suke kira danda fari biyar, danda fari biyar, ga fari a goshin shi, ga fari a kafar shi ta dama da hagu, da haka zaka ga akwai dawakai masu haka, akan samu cikin wasu dabbobi ma haka. Annabi ya ce to ku kaddara mutum yana da doki irin wannan mai fari a goshi da kafa da hannun shi, baina zaharai khailin duhmun duhmin buhmin, tsakanin dawakan da suke baƙaƙe sitik, duhumin baƙi sitik, buhumin baƙin ya kai matuƙa, dawakai ne baƙaƙe sitik, babu sirki a jikinsu na fari ko haske ko kaɗan. Sai zama kana da doki ƙwaya ɗaya wanda yake dandafari biyar ne ya faɗo cikinsu. Ala ya arifu khailahu? Wannan mutum ba zai iya gane wannan dokin nashi ƙwaya ɗaya da ya shigo cikin waɗannan ba? Qalu bala ya Rasulullah, sahabbai suka ce a zai iya ganewa. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce, fa innahum ya'tuna, to lallai su waɗannan ƴan uwa namu za su zo ranar alƙiyama, wurran muhajjalina min alwudu, suna haske a fuskokinsu, suna haske a kafafuwansu da hannayensu saboda alwala da za su yi. Kun ji yadda annabi zai gane al'umman musulmi da muka zo a bayan ya rasu, ta hanya alwala da muke yi, haske zai juye mana, mana alwala za ta juye ta zama haske mana ranar alkiyama insha Allah. Wa ana faratuhum alal haud, manzon Allah ya ce zan rigaye su in je sai in tsaya a tafki na. Manzon Allah zai wuce sai je ya tsaya a tafki na. Haka duk wani al'umma annabi in ya zo sai wuce sai samu annabi a can. Ala, manzon Allah ya ce sai dai kuma ku saurara fa ku ji, la yuzadanna rijalun an haudi, za a rinka kaɗe wasu mutane daga tafki na, in suka to sai a rinka kaɗa su, a rinka korarsu, ana korarsu, ana wartaka su, ku koma, ku koma. Kama yuzadul ba'iru dal, kamar yadda raƙumi da ya ɓata, baƙon raƙumi idan ya shigo cikin raƙumanka sai ka rinka korar shi, kai ya shigo cikin raƙumanka kana korar shi. To haka mala'iku za su rinka korar wasu mutane cikin al'umma annabi, ga sunan sun taho wurin tafkin shi. Unadihim, annabi ya ce ni kuma sai rinka kiransu, ina cewa ala halumma, ku taho nan, ku taho, ku taho. Fa yuqalu, sai a ce da ni innahum qad baddalu ba'daka, bayanka sun sauya sun kawo wani addini. Fa aqulu, manzon Allah ya ce sai in ce suhqan suhqan, Nesa da su, nesa da su, kar ku basu su matso, ku yi nesa da su, ku ƙara kaɗa su. To daga nan kuma sai wuta kenan. Wannan hadisi sahihi ne, na nan a cikin Sahih Muslim lamba ta 249. Yanzu kun ga wannan hadisi yana nuna falala alwala ko? Cewar ranar alkiyama alwala za ta bayyana wa mumini, haske ce yadda har annabi zai iya bambance al'ummar shi daga haka. Thaniyan, babi na biyu ko kuma hadisi na biyu, malam ya ce alwudu'u hilyatul mu'min. Alwala ado ce ga mumini, ado. Alwala za ta zama ado ga mumini. Abin da ake nufi da wannan hilya din jama'a, kamar yadda kaga tela yana sirfani ga riga, a wuyan riga da hannun riga da kafar wando, kun san duk teloli suna yi ko? To haka alwala za ta zame wa mumini a ranar alkiyama. Rawa Muslimun an Abi Hurairata qala sami'tu khalili sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul. Muslim ya ruwaito hadisi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce tablughu al-hilyatu min al-mu'mini haythu yablughu al-wudu. Ado na mumini a ranar alkiyama zai kai duk inda alwala ta kai. Wannan hadisi sahihi ne, yana nan shine hadisi na 250 cikin Sahih Muslim. To kun ji hadisin da Abu Huraira ya kawo a lokacin da wancan almajiri na shi ya gan shi yana shafar wuyan shi da sauransu. Tunda annabi ya ce adon mumini zai kai ga ainihin wato duk inda alwala ta kai, to shine Abu Huraira yake jan alwalar shi ta kai waɗannan wurare. Ado har wuya, ado har kafa, har ƙwauri, har kaza. Ina fata an gane. Malamai suka ce duk wannan kuskure ne, domin akwai inda ado kuma in yi yawa ha sai ya buga. Ko kun fahimta jama'a? To ni kuma a babi na cracking joke nakan dubi Abu Huraira, dama mutumin ƙasar Yaman ne. Mutanen ƙasar Yaman kuma dama suna da dangantaka da Fulani. Haka Abdullahi Gwandu ya faɗi. To kaga ba Fulatani kuma kowa san yadda yake da san ajab gana, ajab gana, ajab gana. Ina fata an gane, wallahu alam. Wannan cracking joke ne wa Abu Huraira. Abu Huraira yana son adon shi yafi na kowa. Sani ba ko kakan Fulani ne shi Abu Huraira, wallahu alam. To jama'a, kun dai ji wannan. Har wa yau Abu Huraira ya yi hujja da wani hadisi wanda hadisin yake bayyana cewa wuya yana daga cikin inda za a zuba sarƙar wuta ga 'yan wuta. Idhil aghlalu fi a'naqihim. To da Abu Huraira ya zo sai yake ƙara hujja, ya ce saboda yana son Allah ya kare wuyan shi daga sarƙar wuta, shi yasa yake shafa. Tunda dai wuta ba za ta ci goshi ba, ba za ta ci fuska ba, to amma kuma akwai sarƙoƙin wuta da za a zuba a wuya, sai ce to shi ma wuyan kuma. Duk waɗannan dai fatawoyi ne na Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu falala ingantacciya. Jama'a, kun ji waɗannan babubuka da waɗannan hadisai waɗanda suke nuna mana falala alwala. Sai mun zo karatu na gaba insha Allahu ta'ala za mu ainihin tattauna dangane da sauran hadisai da malam ya kawo insha Allah. Ga takaitaccen bayani. Za mu rinka yin wannan karatun in Allah so duk ranakun Asabar da Lahadi. Duk ranakun Asabar da Lahadi ta watan Musulunci, bayan mun dawo hutun Alhamis da Juma'a na watan Musulunci da muke, wato Alhamis da Juma'a na ƙarshen watan Musulunci mukan yi hutu. To Asabar da Lahadi da za ta biyo baya, to za mu rinka yin wannan karatun insha Allah. Kuma karatun za mu rinka yin shi ne so huɗu a kowane wata, amma dai wannan watan da yake farko ne za mu biyu ne kawai. Yanzu yau gashi mun yi, to gobe da safe za mu yi insha Allah. To amma daga wata mai zuwa, wannan watan da aka shiga kenan ƙarshen shi, to in muka yi da safe ƙarfe 8:30, ƙarfe 8 afuwan zuwa 9:30, sai kuma mu sake yi da la'asar madadin karatun Muslim ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6. Shine abin da za a yi. Na ɗaya kenan.
Na biyu, ina sanar da malaman makaranta duk irin wannan Asabar da Lahadi ɗin, to sai su sanya za su tsara wa yaransu. Duk Asabar da Lahadi ɗin, madadin karatu da za su zo ƙarfe 8, to sai su rinka kai karatun ƙarfe 10 ko 11. Duk wannan dai kamar yadda ne ishara a wa'azin da muka yi jiya, kafin Allah ya taimake mu ne wajen gina wancan babban guri wanda shine asalin babbar cibiya tamu ta 'yan Darul Hadith. Nan duk reshe ne. A can ne za mu samu babban ɗakin taro wanda a lokaci guda zai iya ɗaukar dubunnan mutane, maza da mata, yara da manya, insha Allah. To a wannan lokacin waɗannan yara za su sakata su wala, insha Allah. Amma dai a yanzu muna ta yi musu cushe. To haka Bahaushe ya ce bikin magaji bai hana na magajiya. Suna da haƙƙi a makaranta, mu ma muna da haƙƙi a ita. To shi yasa abin ya zama mana sijalan, wata ran su ɗiba, wata ran mu ɗiba. Jama'a, nan ne za mu saurara. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara tarbiyyar mu, Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai, Allah ya gafarta kurakuranmu, Allah ya ƙarfafe mu wajen aikata ta'a da biyayya. Na malam.
Malam, wannan hadisi da aka karanta yanzu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo in ya ga al'umman shi yana cewa su taho, su suna koran su. Kenan malam, kafin a je wajen sirati za a fara tantance masu sabo cikin musulmai kenan.
Wallahu alam. Yana tambayan ne wannan hadisin da annabi zai rinka kora waɗannan al'umma kenan tun kafin wajen siraɗi ne. Wallahu alam, wallahu alam. Al'amarin kiyama ne, ban sani ba.
Sai na biyu malam, wajen sallama idan aka je makabarta da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam, cewa da ake wa alaikum salam, misali wajen mutum ya yi wa mutum sallama, shi ya kamata haka ko sai wa alaikum salam ko da mutum ɗaya ne?
Ban gane ba.
Misali, idan mutum ɗaya ne za a yi mai sallama ko zai amsa sallama, zai iya amfani da wannan na mutum ɗaya kuma ya ce wa alaikum salam ko assalamu alaikum.
Eh, haka ne, a wajen sallama mutum ɗaya ya tabbata, amma ba na makabarta ba. Ka zo ka ce mutum assalamu alaika, shi kuma ya ce wa alaikas salam. An samu hadisai sun tabbatar da haka, suna nan, Bukhari ya ruwaito su a cikin littafin Al'adabul Mufrad. Amma a wajen makabarta kun ji lafazin da aka samu, sai mu tsaya akan haka. Jama'a, za mu saurara a nan. Na'am, na malaka. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, kaman wajen aiki na sadakatun jariya.
Na'am.
To wasu kamar yadda ake gina masallaci misali, za ka ga akwai bayi kuma.
Na'am. Na'am.
Sai ka ga suna ganin bai kamata su sa kuɗin su inda ake ginin bayi ba.
Na'am.
Don wasu kila su ce za su sponsorin gina bayin maimakon ƙwaryen masallaci. Sai suna ganin bari dai su su sa kuɗin su cikin masallacin ba bayin ba. To duk ba dai abu ɗaya ne.
Wannan kuskuren fahimta ne. Wannan kuskuren ne a wurin wani na fara jin shi. Shi zai ainihin wato ba da kuɗi a gina masallaci ne, sai aka ce za a gina azuzuwa, sai ce a'a, shi ba abin da ya haɗa shi da aji, shi masallaci ya ce. Masallaci, ban ɗaki da duk abin da yake haɗa da masallaci, masallaci ne, ba su da bambanci. Saboda masallaci in aka gina shi ba wurin da za a yi alwala, ba wurin da za a yi fitsari ko kashi ko wanka. Ka gaya min ran da alwala ta karye ya za a yi? So convenience, wato samun wurin natsuwa, ai ba abu ne wanda ya gaza muhimmancin masallacin ba. Kar mu manta, saboda muhimmancin ka shiga sallah a natse aka ce kar ma ka shiga, ko kuma ba ka da sallah ma an kai kana mammatse kashi ko fitsari. To haka nan yunwa, haka nan bacci. Ashe dai ya kamata a samar da waɗannan wuraren a masallaci. Ina ne za ka ci abinci? Ina ne in ka gaji za ka je ka kwanta ka huta? Ina ne za ka yi fitsari? Ina ne za ka yi kashi? Ina ne wurin jiya marasa lafiya, asibiti? Ina ne shaguna suke inda za a yi siyayya? Duk waɗannan abubuwan sun ɗauki ma'anar masallaci. A cikin karatuttukanmu na fiqh sira duk na tsaya na tattauna mana waɗannan abubuwan.
Yana daga cikin kuskuren da aka yi galibi da aka ce masallaci din, sai ga masallacin ake ginawa. So da dama za ka ga an gina masallaci, ba za a ware wurin tsuguno ba da wurin alwala da makamantan, sai mutum ya ga shi masallaci ya gina. To wannan fatawar ma da ka fara kawowa ita ce mafi kuskure. Mutum ya ce shi zai gina masallaci ne amma ban da bayi, ko kuma ya zo ya samu an gama ginin masallaci ya rage ginin bayi, ya ce shi ba zai sa kuɗin shi a ginin bayi ba. Ai wannan bayin ba na masallaci ba, ko na kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya, ko bayin kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya. Domin abin da ake neman mutane su fahimta da sadaka jariya, wani abu da za ka yi mutane su rinka amfana, sai ka ce ka yi saboda Allah, haka buƙatar komai. Saboda haka sai ka je tsakiyar kasuwa, sai ka samu wani wuri, sai ka yi wa 'yan kasuwa bayi, sai ka ce ka yi musu saboda Allah, ya zama sadaka jariya. Balle a masallaci. Mun kawo magana kwalbati. To me ya haɗa kwalbati da masallaci in haka ne? Kwalbati, mutane za su yi kwalbati da za a rinka tsallakawa, za ka iya sadaka jariya. Sannan ka je ka samu mutane, ka je ka yi musu rijiya. Cikin malaman musulunci akwai waɗanda suka ce na daga cikin sadaka jariya ka je daji ka gyara wa dabbobi da ke shan ruwa wurin shan ruwansu, shi ma sadaka jariya ce, saboda Annabi ya ce duk wata dabba da take da hanta in ka shayar da ita kana da lada. Suka ce waɗannan dabbobin sai ka je ka gyara musu, ko kuma sai ka fahimci waɗannan ƙananan dabbobi in sun zo shan ruwa manyan suna zalunta su a nan, sai ka je ka samu wani wuri sai ka haƙa shi, in damuna ta ruwa ya taru shi kenan ya zama gulbi daga nan. Malamai duk sun ƙididdige wannan a matsayin sadaka jariya. Sannan dubi hadisin mataccen da ta shiga rijiya ta sha ruwa, ta fito ta ga kare na cin ƙasa saboda ƙishirwa, ta koma ta ɗibo ruwa a takalminta ta bashi, karuwa ce, Allah ya gafarta mata. Shi kuma kare ne. Ka dubi dukansu 'yan banza ne dukansu, karuwa, kare. Amma sai Allah bai kalle ta a karuwa ba, Allah bai kalle shi a kare ba, sai ya kalle ta a mai jin kai, sai ya kalli kare a mai buƙatar ta taimako. Da Allah ya dube su ta haka sai ya gafarta mata. Kun fahimci adalcin Allah? Wato karuwa ce, da sai Allah ya ce karuwa banza, karuwa wofi, wannan ma da kika yi laifi ne tunda baki tuba daga karuwancinki ba. Amma sai Allah ya dube ta, a'a, mai jin kai ce yanzu. To Annabi ya ba da labarin karuwa ce don ka gane falalar aikin alheri. Ko kai mutumin banza ne, ana kiranka ka bar halin banzar. To amma notwithstanding baka bar halin banzan ba, kada kuma wannan ya hana ka yin aikin alheri. Kar ka ɗauka kai ɗan iska ne, ka ji an ce hayya ala sala, hayya ala sala, ka ce Ustaz, a lokacin sallah ku tashi ku tafi. Kai kwantin da ka ɗauka kai ɗan iska ne, a'a, kai ma tashi ka taho sallah. Wancan kuma iskancin kana nan kana ƙoƙari, kana fatan Allah ya shiryar da kai. Allah ya taimaka. Ku yi haƙuri jama'a, yana daga uzurin da zan bayar. Duk Asabar Lahadi nan za mu rinka tsayawa a lokacin da muka abin nan. Don yanzu ɗin nan jama'a ina da lacca ƙarfe 10 a biyu. Subhanakallahumma.